أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa ma'abota bin wannan channel na Ilmul Hisab TV, muna yi wa kowa fatan alkhairi a wannan gida. Insha Allah, kamar yadda kuka gani a farko, yau ne za mu tashi a karatun hisabi mataki na huɗu, kuma a cikin darasi na ɗaya. Insha Allah, kamar yadda kuke gani, ko in ce kuka karanta a baya a shirye-shiryen da muka sa a baya, mun yi karatun hisabi mataki na ɗaya, mun yi mataki na biyu, mun yi mataki na uku. Insha Allah, wannan shine mataki na huɗu da za mu yi. Alhamdulillah, shi wannan mataki na huɗu shine da za mu san harufan hisabi da wakilansu a huruful hija'i. Ma'ana shine akwai huruful hija'i, harfa daga alifin kenan zuwa ya'un. Insha Allah, to dukansu za mu nuna wakilansu a cikin harufan hisabi kenan, ma'ana harufan hisabi. Insha Allah, ta nan ne za mu iya gane cewa idan mun rubuta sunan wani, ta yaya za mu iya narka shi ya koma ta cikin harfin hisabi. Ɗauka a rubuta sunan wanda sunan a huruful hija'i, ta yaya za ka gane ko za ka narkar da shi ya koma yadda za ka yi bugu da shi a hanyar hisabi, ko za ka buga wani laƙani ko wani sirri da sunan shi, ko za ka hada, ta yaya za ka gane? To insha Allah, kamar yadda kuke gani dai, wance da muka karanta a baya, a mataki na ɗaya mun karantar da idan harfa gaba ɗaya, shine tun daga harafin 1 zuwa 10. A mataki na biyu mun karanta daga harafi tun daga harafin 20 zuwa 100. A mataki na uku mun karanta daga harafin 200 zuwa 1000. Insha Allah, su ne na harafin namu. Insha Allah, a nan ga sun za mu kawo su tun daga a farkon su har zuwa ƙarshen su a cikin huruful hija'i, a cikin harufan huruful hija'i. To insha Allah, duka dai a baya mun yi bayanan yadda ake karanta su. To a wannan karan insha Allah ba za mu tsaya muna karanta su ba ne ɗaya bayan ɗaya, za mu sa su ne, to sai mu dinga nuno su. Insha Allah za a fahimce su. Kuma tunda dai misali kamar jumla ne na koko an yi abun a baya, wannan kamar ƙarin bayani ne da kuma sanin su a harfin huruful hija'i, saboda a baya an san sunayen su ne da kuma lambobin da suke ɗauka. To insha Allah, a wannan karo za mu yi bayanin su, sannan kuma karo na gaba insha Allah sai mu yi ƙarin bayani a bisa wannan, ko kuma tafi mataki na biyar yadda za mu san sauran matakan kenan. Insha Allah, wannan kenan. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamarin mu. Almajirin naku Musa Shehu Durum shine nan yake ƙara sanar da ku wannan shiri. Insha Allah sai ku ci gaba da bibiya domin ku fahimta. Kuma za ku iya samu na a nambar waya a 090 69 46 15 45. Insha Allah, wannan shine number waya na, za ku iya kira na ko da yaushe. Sannan baya da haka, ko kuma a yi mana magana ta WhatsApp domin wasu shawarwari da kuma neman ƙarin bayani. Sannan baya da haka, a masu wasu shawarwari da ba su samu damar kira na waya ba, za su iya yi mana magana ta comment section domin a ƙara samun ƙwarin gwiwa a wannan gida, domin muna amfani da shawarwarin ku matuƙa a wannan gida domin bunƙasa yi. Sannan baya da haka, muna ƙara kira ga ma'abota bin wannan channel, musamman wanda suka sabi ne a wannan gida, da su yi mana subscribing a wannan gida, su yi mana subscribing. Insha Allah za su ga alamar rubutu an rubuta subscribing a wannan channel daga hannun dama, to sai ka je ka danna shi, kuma sai ka danna shi, zaka zai nuna maka personal all, wato ka danna alamar ƙararrawa. Shine insha Allah da ka danna shi, shine duk wani shiri da zarar mun ɗora shi zaka gan shi, kuma ba wai sai ka je ka yi searching ba, zai faɗo cikin wannan kawai a matsayin notification insha Allah. Sannan domin ganin cewa kuna fahimtar wannan karatu.
Karatu namu kuma kuna jin daɗin shi, za ku iya mana liking. Ma'ana shine hakan yana nuna cewa kun fahimci, kun fa'idantu matuƙa da shirin da ake sawa. Idan aka san yin liking, kaga zai sa kamar shirye-shiryen namu ba sa ƙayatarwa ko ba a fahimta, kaga za mu iya janye shi insha Allah. To wannan shine dai shawarwari. Sannan kuma musamman wanda suke a gidan, ya kamata su dinga yin ƙoƙari suna yi mana share, da ma wanda suke baƙi ne sun zo yanzu, domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa ko ya sa wasu sun san daga baya su ma su amfana insha Allah. Muna godiya da kasancewa da Ilmul Hisab TV. Ga karatun namu nan kamar haka. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuran.
To alhamdulillah, muna godiya da sauraron wannan karatu da aka yi. Insha Allah duka abin da ba fahimta ba, a yi mana magana ta number waya ko a yi mana magana ta comment section. Muna godiya. Kun saurari wannan ne daga almajirin ku Musa Shehu Durum, har kullum kamar yadda na faɗa a baya. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuranmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.